Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Manufa, wallafar Minat Indoma. Haka suka ci gaba da rayuwa har suka gama karatunsu. Cikin ikon Allah ya rage saura mako 2 bikin Latifa. Sharifa kuwa kullum cikin yin mugayen mafarkai take yi da Zauj. Yana yi mata kashedi akan ta fita harkarsa, idan ba haka ba zai sabauta rayuwarta. Da gari ya waye, maimakon ta samu sauƙin mafarkan da take yi kuma sai abin ya koma mata tamkar gizo. Tana zaune za ta ga girmawar mutum. Idan ta tambayi 'yan gidansu cewar sun gani, kowa sai ya ce mata bai ga kowa ba. A ranar da ta samu Latifa tana so su yi magana, duk yadda ta kai ga son ta fahimtar da Latifa abin da ke faruwa, abin ya ci tura. Babu yanda ta iya, haka ta ƙudiri aniyar da gari ya waye za ta shiga gidan su Latifa ta sanar da mahaifanta abin da ke faruwa don a ɗauki mataki da wuri. Wayewar garin ta zo wa mutane cike da tsananin tashin hankali sakamakon wutar da ta kama gidan su Sharifa. Abin mamaki, babu inda ya ci wuta sai ɗakin Sharifa. Da kyar aka kashe wutar, inda daidai lokacin ne Latifa ta yi nasarar shiga gidan. Kukan da ta ga mahaifiyar Sharifa na yi shine ya saka gabanta ta ji yayi wata irin mugun faɗuwa, tamkar kaza da ta tono wukar yanka ta. Haka Latifa ke jan kafa ta karasa kusa da mahaifiyar Sharifa. "Umma, ina Sharifa? Fatan wani abu bai same ta ba." Ji ta yi umman ta sake fashewa da kuka tare nuna mata gefenta da hannu. Karab idanun Latifa suka sauka akan Sharifa da ke kwance, an lulluɓe jikinta da farin likkafani, fuskar ta ce kaɗai a buɗe. Lokaci ɗaya ta fara ganin mutanen da ke wurin bibbiyu. Kokawa ta fara yi da numfashinta, jin ya makale, duk iyakar kokarinta ta kasa janyo shi. Sulalewa ta ya ƙasa somammiya. A ɓangaren Mahir, a haka rayuwar Mahir ta ci gaba da tafiya, yau da daɗi gobe babu. Yanzu ciwon ya canja salo, domin a lokacin da ya taso zai koma tamkar wani soko, kansa zai lauye, yawu ya riƙa zuba ta gefen bakinsa. Shigowar Mina cikin rayuwarsu shine sanadin komai, domin ta shigo ne da sifar soyayya. Zan iya rantsuwa akan irin soyayyar da Mina take yi wa Mahir, domin duk wata azaba da yake gana mata ba ta taɓa jin ta gajiyawa. Na ga soyayya da dama, amma ban taɓa ganin irin soyayyar Mahir da Mina ba. Tabbas wasu lokutan ba mu da kuɗi, kasancewar ƙarfin mahaifin Mahir ya fara ja sakamakon tsufa da ya fara cin masa. Wasu lokutan Mahir ke kawo mana kuɗi ya ce mu yi amfani da su. Ina kafe shi da tambayoyi ko zai sanar da ni inda ya same su, amma sai ya ce bashi suka yi a cikin mafarki. Ba dan raina yana so ba, sai dan babu yanda zan yi, haka nake karɓar kuɗin nan in yi amfani da su. Shiru mahaifiyar Mahir ta yi tare da share hawaye. Duk wanda ka kalla a wurin cike yake da tashin hankali, hatta malamin yau ce rana ta farko da ya fara cin karo da labari irin wannan. Ganganci zai kira wannan al'amari ko kuma tsautsayi. A ɓangaren Din kuwa, kamar yadda dokar addini ta tanada, haka aka shirya shi tare da kai shi gidansa na gaskiya. Kukan ƙaryar da Zinatu ke yi shi ya ba mutane tausayi, wasu har suna taya ta kuka, suna zaton duk mutuwar masoyin nata ce ta dake ta haka. Bayan dare ya yi, a ɓoye ta ɗauko wayarta ta hau online, nan ta ci karo da saƙonnin Yazid yana tambayar ta shin ta aiwatar da aikin. Cikin gaggawa ta rubuta masa amsa tare da fitowa daga bayan gida, dan nan ta shiga ta samu damar yin rubutu. Bayan mako 2 da mutuwar Din, iyayen Zinatu ji suka yi tamkar ana hura musu wuta. Kiranta suka yi tare da shaida mata ta yi wa Yazid magana ya turo. Ba ƙaramin mamaki ta yi ba ganin kowa mahaifinsa sun sako. Tabbas sun sake yadda da aikin bokan nan kamar yankan wuƙa yake. Lokaci yayi da za mu cika burinmu, domin mun kawar da dukkan wani wanda zai kawo mana togaciya ga aurenmu. Yazid, anya ba mu aikata laifi ba? Ni fa duka tsorace nake, domin da dare yayi zan riƙa jin takun tafiya ana nufo inda nake, ko kuma in ga kamar wani abu yana wulga min. Zinatu ta karasa maganar da karyayyar zuciya. Kada ki kawo komai a ranki. Dole ne idan zaka biya buƙata sai ka rasa wani abu sannan kake samun wani abu. Ki ɗauki wannan a matsayin sadaukar da masoyanmu. Ajiyar zuciya ta sauke tare da yi masa bankwana, dan ji take yi kamar ana hura mata wuta a cikin jiki. Zinatu, ya kamata ki ce mashi ya turo, dan mun gaji da tsayuwar nan da kuke yi. Mahaifiyar Zinatu ce ta faɗa. Ki ce ya sanar da iyayensa shi ake jira. Ya ce ya faɗa musu su ake jira ya fidda ranar da za su zo. Idan mahaifinki ya dawo zan sanar da shi. Faɗawa ɗaki Zinatu ta yi, jin kanta ya tsananta ciwo. Ta hau kan gado tare da kallon silin ɗin ɗakin, abubuwa da dama suka shiga dawo mata sabbi fil. Tagar ɗakin ta ji ta buɗe kanta da ƙarfi, da sauri ta miƙe ta rufe ta. Sai dai kafin ta kai ga zama ta ji an sake buɗe tagar da ƙarfin tsiya. Tsorata ta yi tare da komawa saman gadon ta yi lamo, kamar giftawar mutum ta gani sanye da fararen kaya. Da sauri ta cusa kanta cikin filo tare da sauke ajiyar zuciya. Yazid.
Kuwa a hanyarsa ta komawa gida, yana cikin tafiya ya ji kamar motsin mutum a cikin motarsa. Basarwa ya yi don ya san shi kaɗai ne, motsin kuma wa zai ji? Taɓa masa ƙeya ya ji an yi, don haka da sauri ya taka birki yana kallon bayansa tare da zazzara idanuwa cikin tashin hankali. Ya jima yana tunanin waɗannan abubuwa da suke faruwa da shi masu kama da almara. Jan motarsa ya tsorace ya nufi gida. Ya yi sa'a yana shiga gida mahaifinsa na dawowa. Ganinsa cikin damuwa ya kasa cin abincin da mahaifiyarsa ta ajiye masa ya saka ta dafa kafaɗarsa, a firgice ya zabura. Yazid, anya kana cikin nutsuwarka kuwa? Haƙuri ya kamata ka yi, ka ɗauki mutuwar Marwanatu a matsayin jarrabawa daga Allah. Wannan damuwa da kake yi ba za ta ƙare ka da komai ba face ta saka ka cikin mugun yanayi. Allah sarki, da mahaifiyarsa ta san abin da ya aikata ko kallonsa ba za ta sake yi ba. Cikin nutsuwa ya ɗago kansa, sai dai abin da ya gani ne ya saka shi miƙewa a firgice yana ja da baya-baya. Ita kuwa Latifa maganganun mutane ne suka riƙa dawo mata cikin kwakwalwarta, a hankali ta riƙa tuno abin da ya faru da ita. Latifa, ba za ki gane abin da nake faɗa miki ba, idanunki sun rufe. Sai kuma ta fara girgiza ta tana faɗin, baki mutu ba Sharifa, ki tashi, kada ki yi min haka Sharifa. Ta faɗa da ƙarfi tare da salalewa ƙasa somammiya. A rikice mutane suka yo kanta aka janye ta daga saman gawar Sharifa. Abin da Latifa ke yi shi ya saka mutane da dama kuka, dan babu wanda bai san alakar da ke tsakanin Latifa da Sharifa ba. Babban abin da ke ba mutane mamaki shine ɗakin Sharifa ne kaɗai ya kama da wuta, aka gagara kashe ta. Daga ƙarshe suna ji suna gani Sharifa ta ƙone a cikin gidan. Bayan Latifa ta farfaɗo, rirriƙe ta aka yi, ganin yadda ta riƙe gawar Sharifa tana faɗin ba za a raba su ba. Da ƙyar da nasiha suka samu ta saki gawar, nan fa mutuwa ta koma sabuwa. Suna ji suna gani aka tafi da gawar Sharifa. Kuka Latifa ke yi tamkar ranta zai fita, gani take yi kamar bata mutu ba. Hatta abinci ta kasa ci, bata da aiki sai kuka. Sai da Latif ya dage da yi mata nasiha tare da nuna mata ubangijin da ya fi mu santa ne ya karɓe ta. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana har Latifa ta warware, amma duk da haka akwai taban mutuwar ƙawarta a ƙasan zuciyarta. Tun bayan mutuwar Sharifa, Latifa bata sake yin wata ƙawa ba har kawo lokacin aurenta. In dai ka ganta da ƙawa to 'yar dangin su ce. Latifa tana gani kamar ta wuce da shafi na ta hanyar yaudara ta da ta yi ta bar ni, bata san ta kashe maciji ba ne, bata sare kansa ba. Ku yi min adalci a nan, wake da laifi domin ta ci sadakinta. Hatta malamin tsabar mamaki ya hana shi tankawa. Wane ne ya kashe Sharifa? Latif ya jefo wa Latifa tambayar. Ni na kashe ta saboda tana so ta kawo min tarnaƙi. Na yi mata kashedin ta fita a hanya ta amma bata ji ba. Mutuwar ta ita kaɗai ce za ta kawo min kwanciyar hankali, dan ita kaɗai ce ta san cewa ni ba mutum ba ne. Bawan Allah, kisa fa kai, duk da baka kasance mutum ba amma ka san hukuncin yin kisa ko a al'ummar ku. Shin ya za ka yi da haƙƙin wannan baiwar Allah da bata ji ba bata gani ba? Malamin ya ƙarasa maganar rai a matuƙar ɓace. Ƙyalƙyalewa Latifa ta yi da dariya tare da kallon su ɗaya bayan ɗaya. Ta ce, na san kisa babu kyau ko cikin al'ummar mu, amma ka sani tarihi ne zai maimaita kansa. Babu wanda zai bar wurin nan a raye, domin alƙawari na yi duk wanda ya so kawo min togaciya cikin soyayyar mu mutuwa ce sakamakonsa. Don haka kada ku saka ran za ku bar wurin nan a raye. A ɓangaren Yazid kuwa da ke faman ja da baya, mahaifiyarsa ta ce masa, kai Yazid, lafiyarka kuwa sai faman ja da baya da baya kake yi? Ta kafe shi da idanuwanta, duk da sanyin AC da ke cikin falon zufa ce ke tsatsafo masa. Hajiya, baki ga Marwanatu ta shiga ɗakin nan da sauri ba? Ga lalata yi tare da kafe shi da idanu. Anya kana cikin hayyacinka kuwa? Marwanatu da ta riga mu gidan gaskiya ita ce zaka ce ka gani? Umma, wallahi Marwanatu na gani, ki yadda da magana ta. Yazid, ka yadda da kaddara mana, ka yadda da cewa Marwanatu ta koma ga mahaliccinta, ka cire ta a ranka, addu'ar ka kadai take buƙata a yanzu. Shiru yayi tare da komawa ya zauna ya rab tare da dafe kansa. Ka je ɗaki ka kwanta, amma ka tabbatar ka sha magani. Kwance yake rubda ciki yana mamakin abubuwan da ke faruwa da shi. Ko dai fatalwar Marwanatu ce ke bibiyarsa? A'a, ba ita bace, damuwa ce nake sakawa raina, shi yasa nake ganin Marwanatu. Juyawa ya kwanta tare da jin kamar ana masa dariya. A cikin 'yan kwanakin nan aka sanya ranar auren Zinatu da Yazid wata ɗaya. An yi hidimar aure an gama, nan fa sabbin matsaloli suka fara kawo kai. Matsala ta farko, tsorata Zinatu da ake yi, da zaran ta faɗa wa Yazid zai ce ta saka wa ranta tsoro ne, amma babu komai a cikin gidan. Kuka ta riƙa jiyowa daga ɗakin Yazid, don haka miƙewa ta yi don ta ga me ke faruwa, amma ta ga wayan babu kowa sai dai jini ta gani daga saman bedside. Kafin ta dawo daga duniyar tunanin da ta lula, ta ji an dafa kafaɗarta. A gigice ta waiga, sai dai ganin Yazid ne ya saka ta sauke ajiyar zuciya. Lafiya kuwa Zinatu? Yazid, me ya kawo jini saman bedside ɗinka? Jini kuma? Eh, jini mana, nuna min inda jinin yake. Sake ware idanuwanta ta yi tare da sake kallon bedside ɗin. Ganin ta wayan babu jinin, ta ce yanzu fa na ga jini a saman bedside ɗin. Ko dai na fara samun matsalar ƙwaƙwalwa ne? Ba matsala kika samu ba, kawai kina saka wa ranki damuwa ne. Yazid, wallahi na ga jini. Ya ce farin ciki na ki bar cewa haka. Ya karasa maganar tare da rufe mata baki ya ja hannunta suka bar ɗakin. Wannan ita ce matsala ta farko da ta fara faruwa da su. A haka Suka riƙa biyowa ɗaya bayan ɗaya. Juyowa Maryuda ta yi tare da kallon mahaifanta da kowa ya jugum-jugum. Fatalwoyi guda biyu ne ke rayuwa a cikin Maryuda. Kuna mamaki ko? Marwanatu ne da Din su ne suka haɗu wuri ɗaya domin ɗaukar fansar abin da kuka aikata musu. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa Maryuda lafiya lau kuka haife ta. Mu ne nan muka lalata wani sashe na cikin kwakwalwarta domin hana muku farin ciki na har abada. Za ta tashi tamkar mai rabin hankali. Kada ku yi tunanin za ku sake samun wata haihuwar, domin ku da haihuwa har gaban abada. Maryuda da kuka haifa ita ce sakamakon abin da kuka aikata mana. Za ku yi rayuwa cikin baƙin ciki da ganinta. A lokacin da idanuwanku suka rufe domin cikar burinku, kun salwantar da rayuwar mutum biyu. Ba ku yadda da ƙaddarar da Allah ya jarabce ku da ita ba. Kuka biye wa son zuciyarku wurin salwantar da rayukanmu. Za ku ci gaba da rainon Maryuda wadda ta zame muku ƙadangaren bakin tulu. Kashe ta a kashe tulu, a bar ta kuma ta ɓata ruwa. Ta zame muku alaƙaƙai domin yanzu ba ku ga komai ba. Sai ta girma, a lokacin ne za ku gane wa kuka haifa. Ina mai sake jaddada muku ko da haihuwa har abada, domin mun lalata mahaifar Zinatu, kai kuma mun kashe ƙwayoyinka. Haka rayuwar Mahir ta ci gaba da tafiya, yau da lafiya gobe babu, har ta kai Mahir duk bayan wani lokaci ciwon sa yana tashi. Mina ita ce ta zame mana alkhairi, domin ba dan ita ba da tabbas ba zan gane wani ciwo ke damun Mahir ba. Na yi nadamar kyautar da na yi ba tare da na sani ba, wallahi ba da manufa na yi ba. Mahaifiyar Mahir ta ƙarasa maganar tare da fashewa da kuka. Duk wanda ka kalla a wurin hawa yake zuba a fuskarsa cike da tausayin halin da suke ciki. Wasu na ganin gangancin mahaifiyar Mahir domin ita ce ta yi sanadin faruwar komai. Baiwar Allah, kin yi kuskure, shi yasa ake so ka san irin maganganun da zaka riƙa faɗa akan 'ya'yanka. Gashi kin faɗi magana ba tare da sanin tana zame miki alaƙaƙai ba. Kin jefa rayuwar ɗanki cikin tashin hankali, cikin ciwon da ya kawo ma rayuwarsa cikas. Bayan haka baiwar Allah, sanin kanki ne babu aure tsakanin mutum da kuma aljani. Ki fita a jikin bawan Allah nan, dan mahaifiyarsa ta ce ta baki ba hujja bace da zaki kama jikinsa ki zauna har kina kirarin kin aure shi ya zama naki. Babu aure tsakanin mutum da aljan. Malamin ya karasa maganar cikin tausasawa. Har abada ba zan taɓa barin jikinsa ba, sannan duk wanda ya yi ƙoƙarin raba ni da shi zan zamo ajalinsa. Jin irin waɗannan kalamai su suka harzuka malamin, ya ɗauko wani hayaƙi tare zuba wani irin magani. Lokaci ɗaya hayaƙi ya mamaye wurin. Ihu Mahir ya fara tare da ikirarin za ta fita, ya dakata, amma ina karatu ya fara yi tare da danna masa turare a hanci. Kururuwa yake yi tamkar zai fasa kunnuwan waɗanda ke wurin. Ka yi min mummunar illa, ka ƙona ilahirin jikina ta yadda ba zan iya taɓuka komai ba. Ka sani ka yi galaba a kaina, amma komai daren daɗewa zan dawo. Mahir ya ƙarasa maganar a galabaice tare da sakin atishawa. Alhamdulillah, ya dawo cikin hayyacinsa, zai yi barci na tsayin wani lokaci. Abin da nake so da ku shine idan ya farka ko da wasa kada ku sanar da shi abin da ya faru a baya. Domin yanzu sabon Mahir ne ba irin wanda kuka sani a baya ba, zai dawo cikakken mutum. Amma malam, na ji aljanan nan ta ce komai daren daɗewa za ta dawo. Ina jin tsoron abin da zai biyo baya. Mahaifiyar Mahir ta faɗa kamar za ta zub da hawaye. Ki saka wa ranki babu wani abu da zai faru sai idan Allah ya rubuta zai faru. Don haka ki kwantar da hankalinki. Ita bata isa ta yi abin da Allah bai sa zai faru ba. Zan ba ku wasu magunguna da zai riƙa sha har zuwa wani lokaci. Insha Allah ta bar jikinsa kenan har abada. Godiya suka hau yi wa malamin, suna ta bayar da abin da za su bayar. Kasancewar malamin sarki ne ga likitan da ya kawo su wurin, bai amshi ko kwandalar su ba. Cike da farin ciki suka baro gidan. Kai tsaye gidan su Mina aka nufa. Mahaifin Mahir ne yayi ƙarfin halin tambayar ba gida za su koma ba. Nan mahaifin Mina ya sanar da su Mahir zai zauna a gidansa har zuwa lokacin da zai warware kafin su koma gidansu. Ba karamar murna suka yi ba don sun fuskanci mahaifin Mina ya sauko. Sai da Mahir ya kwashe wata 2 a gidan sarakansa. A lokacin idan ka kalle shi tamkar bai taɓa yin wani ciwo da ya danganci iskokai ba. Ya dawo namiji mai zati. A yau aka mayar da Mina gidanta ita da Mahir, inda mahaifin Mina ya canja musu wani haɗaɗɗen gida tare da bawa mahaifin Mahir maƙudan kuɗaɗe ya jajari. Kar ku zo ku ga murna tamkar su yi masa sujjada. Mahaifiyar Mahir har da hawayen farin ciki. Ta kowane fanni zama ake mai cike da kwanciyar hankali da nutsuwa. Sai yanzu ne Mina ta tabbatar da irin soyayyar da Mahir ke yi mata. Tabbas ta yi dacen miji, shi yasa Hausawa ke cewa kada ka taɓa wulaƙanta dukkan wanda ka gani a cikin wani hali. Gashi Mina ta tsinci dami a kala, sai fatan Allah ya ci gaba da dawamar da soyayyarsu har ƙarshen rayuwarsu. A ɓangaren Zinatu, kuka take yi mai tsima zuciya. Ta saki tare da kallon Maryuda ta ce, hakika mun cuci kanmu. Cikar burinmu ya saka idanuwan mu rufewa, muka aikata abin da ya zame mana babbar musifa a rayuwarmu. Yazid, ka cuce ni domin kai ne ka kai ni ka baro ni. A fusace ya kalle ta ya ce, kika cuci kanki dai, kada ki sake cewa na cuce ki, domin ke kika cuci kanki sannan kika cuce ni. Babbar damuwa ta bata wuce haihuwar da aka ce ba zan sake yi ba. Kukan da take yi ne ya tsaya tare da jin kalaman Yazid har tsakar kwakwalwarta. Ni na cuce ka, ka jefa mu cikin musiba sannan ka zo kana faɗin na cuce ka. Wato da a ce kana da hali da aure zaka ƙara ko? Allah Ya isa tsakanina da kai, kuma sai ka bani takardata. Zinatu ta karasa magana tare da fashewa da kuka. Ki bari in fara la'antarsa kafin ke. Yazid, ashe kai ne ka kashe Marwanatu? Ka faɗa min me Marwanatu ta yi maka da ta cancanci ka kashe ta? Dan ta ce kawai tana son ka shine zaka kashe ta? Allah ya saurin toshe mata baki mahaifin Yazid yayi, yace kada ki bari idanunki su rufe kamar yadda nasa suka rufe. Ki san irin kalmar da zaki furta a kansa, domin dukkan abin da kika faɗa tabbas zai yi tasiri a kansa. Idan hankali ya gushe, hankali ake sawa a dawo da shi. Malamin ne ya fara magana da cewa kun yi kuskure, wanda shawara ɗaya zan baku ita ce ku dage da roƙon Allah gafara, domin ba ƙaramin laifi kuka aikata ba. Maryuda za ta zame muku darasi a rayuwarku, inda a duk lokacin da kuka kalle ta za ku tuna da abin da kuka aikata. Allah ya sa wannan ya zame muku darasi har ga wasunku. Malam, dan girman Allah ka taya mu ba iyayen mu haƙuri. Tabbas mun aikata kuskure. Kada ki tsine mun umma, wallahi mun tuba. Tausayi Yazid ya bawa dukkan wanda yake wurin. Nasiha mai ratsa zuciya malamin ya yi musu. Jiki a sanye suka koma gida. Sun saka Maryuda a gaba, banda kuka babu abin da suke yi. Haka Maryuda ta fara rarrafe. To fa dukkan abin da ta ci karo da shi ko kuma wanda ba a ci za ta kai baki ta cinye, kuma babu abin da zai same ta. Ga wani babban tashin hankali da suka lura shine a duk lokacin da suke tare da ita farautar rayuwarsu take yi. Akwai ranar da ta ɗauki wuƙa ta buga wa Zinata a hannu har sai da suka ziyarci asibiti. Nan fa hankalinsu ya tashi, suka bazama nema mata magani, amma ina, kullum abin sai ƙara gaba gaba yake yi. Kullum cikin tashin hankalin abin da zai faru suke, musamman yanzu in ta aikata abu za ta kafe ka da daradaran idanuwanta ta tuntsire da dariya. Zinatu sai dai ta shige ɗaki ta yi kuka. Idan suka je wata sabga, Maryuda ta kama mutane da cizo, da ƙyar ake kwatar su. Daga nan mutane suka tsorata da halin da suke. In dai ta je sabga mutane sai su yi ta darewa. Sai da ya kasance Zinatu ta daina fita sabgar kowa, kullum tana gida, babu inda take zuwa. Maryuda ta zame musu annoba, ta zame musu kadangaren bakin tulu. Yazid da Zinatu sun rame sun bushe, kullum cikin nadama suke. Dama Hausawa sun ce da na sani ƙeya ce. A ɓangaren Latifa kuwa, saurin watsawa Latifa ruwan addu'a malamin yayi tare da fara karatu da ƙarfi. Yace kana ƙona ne, babu shakka duk sai na sabauta rayuwarku, sai na yi muku abin da ba za ku taɓa mantawa da ni ba. Latifa ta ƙarasa maganar cikin wani irin sauti mai firgitarwa. Malamin bai tsaya da addu'ar da yake yi ba, sai ma ƙara himma da yake yi, dan ya lura Zauj hatsabibin aljani ne wanda idan ba a yi da gaske ba zai iya aiwatar da abin da yake faɗa. Kururuwa take na neman agaji har ta kai muryarta ta daina fita. Lokaci ɗaya jikinta ya sake ta silale a ƙasa. Kul ka sake ka taɓa ta, malamin ya faɗa wa Latif da ke ƙoƙarin riƙo Latifa. Babu shakka kun auna arziki, yarinyar ku ta ɗebo ruwan da zai dafa ta har ya ƙona na kusa da ita. Shin me yasa yaran mu ke ɗaukar yaudara ba a bakin komai ba? Ta yi wasa da hankalinsa inda take ganin tamkar bai san me yake yi ba, ashe ita ya mayar wadda bata san me take yi ba. Yayi amfani da yaudarar da ta shirya masa ya rikita dukkan lamuranta. Me ya ribar ta a wannan al'amarin? Shin riba ta samu ko ko faɗuwa? A musulunce yaudara haramun ce. Duk wanda ta yaudara ka karya masa zuciya ne ta yadda ba zai sake aminta da kowa ba, domin zai riƙa yi ma kowa kallon mayaudari ne. Wannan ya kasance zarasi a gare ta har ma da masu shirin yin halayya irin nata. Bayan haka ina mai sanar da ku cewa ba lallai ne wannan aljanin ya rabu da ita kamar yadda ya faɗa ba, zai iya dawowa a kowane lokaci. Shawarar da zan baku ita ce ta riƙe addini sannan ta dage da addu'a, don gaskiya tana sakaci da addu'a shine sanadin da aljanin yayi galaba a kanta. Na ƙona kusan rabin jikinsa ta yadda zai jima yana jinya, amma dai duk da haka ku kula kuma ku ja mata kunne. Malam, za mu ja mata kunne insha Allah, ba za ta sake aikata wani abu makamancin wannan ba. Ba mu san wace irin godiya za mu yi maka ba, sai dai mu ce Ubangiji ya biya ka da dukkan alkhairinsa, cewar mahaifin Latifa. Bai amshi kokobin su ba, haka suka amshi sauran magungunan da za ta riƙa amfani da su suka koma gida. Tun bayan dawar su bacci take yi sosai, sai magariba ta farka a firgice tana zabga ihu. Inda Allah ya rufa mata asiri mahaifiyarta na kusa, rirriƙe ta tayi tana tofa mata addu'a. A hankali ta dawo cikin hayyacinta tare da sauƙi ajiyar zuciya. Latifa, me ya faru? Zauj na gani duk ya ƙone yana ta yi min dariya. Momi, wallahi cewa yayi zai dawo. Subhanallah, bari in kira mahaifinki. Shigowar mahaifinta tare Latif ta saka mahaifiyar Latif komawa ta zauna. Alhaji, akwai matsala fa. Aljanin nan ya dawo, dole fa mu san mafita. Wace mafita kuma? Dama ai malam ya faɗa mana cewa zai dawo. Don haka kwantar da hankalinku, ta ci gaba da shan maganinta sannan ta dage da addu'a. Shiru falon yayi, kowa da abin da yake sakawa. Can Latif yayi ƙarfin halin magana. Ki tashi ki ci abinci sai ki yi sallah. Mikewa ta yi tare da yafe kanta da take jin tamkar zai tarwatse. Magungunan ma sai da aka yi mata da gaske sannan ta sha su. Mahaifinta ne ya kira sunanta. Dago kanta ta yi don ta san magana mai muhimmanci zai yi. Latifa, kin bani kunya. Ina tarbiyyar da muka baki? Latifa, ke ce da soyayya da wani bayan kin san an saka miki biki da wani? Allah yana gani mun baki tarbiyya daidai gwargwado. Don haka Latifa, baki cuci kowa ba, kanki kika cuta. Dan babu wanda ke fama da ciwon a jikinsa sai ke. Dadi, dan Allah ka yafe min, wallahi na yi nadama tun bayan mutuwar Sharifa na gane na yi kuskure, ba zan sake ba. Ta ƙarasa magana tare da fashewa da kuka. Ni ban riƙe ki a zuciyata ba, dan Hausawa sun ce duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Dan haka ki shirya, gobe za ki koma gidanki insha Allah. Jiki a sanye ta kwanta ranar, abubuwan da suka faru a baya suna dawo mata daki daki. Tabbas ta yi rashin aminiyar ƙwarai, gani take yi tamkar ita ce ta yi sanadin mutuwar Sharifa. Har gari ya waye barci bai ziyarci idanunta ba, don haka da wani irin ciwon kai ta tashi. Yamma na yi mahaifinta ya mayar da ita gidanta tare da yi musu nasihar su dage da addu'a. Bayan fitar mahaifinta kuka ta fashe da shi, dan gani take kamar har yanzu fushi yake yi da ita. In ba haka ba, ita da ke a halin jinya ya za a ce za a maido ta gida a yanzu? Latifa, ba kuka zaki yi ba, kamata yake gode wa Allah. Amma Latifa, kin bata min rai, me yasa kika aikata haka bayan kina da ni kuma kin san ni ne wanda zai aure ki? Latif, ka yafe min, na yi nadama, tabbas na san na yi kuskure, dan a lokacin gani nake yi kyawun Zauj ne kaɗai yake burge ni, da zaran mun yi soyayyar wasa ba da manufar soyayyar gaske na so shi ba. Ashe abin da na yi shine mafarin duk wata matsala ta. Kukan da ya ci karfinta ne ya tilasta mata datse maganar. Tausayinta ne ya kama shi ya fara rarrashin ta cike da so da ƙauna. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yau da lafiya gobe babu. Sai ya kasance a wasu lokuta Latifa na yin mafarkin Zaud yana shaida mata yana nan dawowa. Ko da ta faɗa wa Latif, wurin malamin suka koma, ya tabbatar musu da wataƙila zai dawo, amma su dage da addu'a, dan kaso 100 cikin ƙarfinsa 50 ya ragu. Hankalin Latifa ya ƙi kwanciya, dan gani take yi a kowane lokaci Zaud zai iya dawowa ya cutar da ita. Latif ne mai yi mata nasihar da ta dogara ga Allah, babu abin da zai yi mata. Makarantar Islamiyya ya sa ta duk Alhamis da Juma'a, sai ya kasance damuwarta duk ta ragu. A hankali nutsuwarta ta fara dawowa. Sai dai ɗan abin da ba a rasa ba, domin dai Hausawa sun ce ba a bari a kwashe daidai. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Manufa wanda Minat Endoma ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Abubuwan da ke ciki na daidai Allah ka haɗa mu aladan, kurakuran da ke ciki kuma Allah ya yafe mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Murtaba Abrahman da Kaji da Bashir Dabai, sai kuma Nasir Gambo Abubakar Fage. Zainab Mai Agogo ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah, sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade